Rabi da kwatan 'yan arewa tsinannu ne, cewar Aminu J Town. Binne abu a makabarta ya jawo Nana bala'i da masifa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Aminu J Town fa yayi wani ɓaramɓarama inda ya suɓul baka, inda ya bayyana cewa rabi da kwatan 'yan arewa tsinannu ne kan wani faifan bidiyon da ya gudanar a faifan live bidiyo, ko kuma mu ce faifan hira da aka gudanar da gidan wani TV, wanda Aminu J Town ɗin ya yi kirarin cewa ya je musu talla ne, wanda wannan tallan ne fa ya ce 'yan arewa in dai ka zo ka kana roƙonsu don Allah su yi tallata maka guri ko su yi reposting, ba za su yi ba. Wanda haka ne fa ya saka su yayi su da baka da gangan, inda ya ce ya bar harkan waƙa ne saboda wata hujja da zai kafa da ayar Alkur'ani mai suna "Wala taqrabu zina". To wannan aya dai ita ne ta jawo Aminu J Town jangwangwan. Wanda hakan ne fa ya ce Aminu J Town ɗin kenan 'yan arewa rabi da kwatan su tsinannu ne, saboda ya san cewa in ba abun magana ya yi ba, abun ba za ta yi trending ba. To amma gashi a halin yanzu da yi wannan iskancin da gangan ya jawo masa followers da kuma gidan tibin ta samu ɗaukaka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saƙon godiya ga jama'ar da suka yi duetting, suka yi sharing, suka yi repost na wannan bidiyo. Wato jama'a 'yan arewacin Najeriya, wanda bai san ku ba yayi asara, wanda bai san ku ba ya tagayyara. Wannan bidiyon da na yi, an ɗauke ni ne an bani naira miliyan 3 daga Abuja muka tafi jihar Bauchi domin mu tallata sabon wajen talk show mai suna IB Exclusive. Naga miliyan 3 ba 300,000 ba ce. Naga ina buƙatar a ce na tallata wajen nan da kyau. Sanin da na muku na cewa in muka yi bidiyo muka ce don Allah don Annabi kuma na sharing, wucewa kuke ba ku kallo. Sai muka ce to bari mu fito muku da sabon salon da za ku mana sharing, ku yi duetting, ku yi repost ba dan Allah ba, saboda rabi da kwatan ku tsinannu ne. So alhamdulillah, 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 sako ya je, sako ya je. Ban roƙa ba, ban nema ba, haka aka dinga kafe ni, masu yabo suna yi. Ina mika saƙon godiya ga masoyana na haƙiƙa wanda suka dinga ƙoƙarin bani kariya akan bidiyon na cewa ƙarancin ilimi ne kuma ba wanda baya kuskure. Na ga wasu malamai, musamman akwai wani malami na a ɗan Nijar da kuma wasu sauran mutane na, Allah ya saka muku da alkhairi. Na ji daɗin wannan. Amma hakikanin gaskiya, kamar ni ƙato kamar ni a ce ban san me ake nufi da fassarar "wala taqrabu zina" ba. Ai ko ban san wala taqrabu ba, ya kamata a ce na san zina tunda ina mu'amala da mazinata sosai. Maganar gaskiya kenan. Kamar ni, to ni duk abin da na faɗa a wannan gun shiryawa ne, saboda irin roƙon ku na yi ku mun sharing bidiyon nan ba za ku yi ba. Yawwa, amma da ke na san halin ku tsinannu ne, abun faɗe ne bai muku kaɗan, sai sa na ɗan saki layi aka dinga kafe ni jahili jahili. Na yadda an nuna muku aikin jahili kuma kun yi talla ba dan Allah ba, ni kwana ninke miliyan 3 na. A ci gaba da gashi yan kutumar kwashe ku. Ah, ayan arewa, wannan wata sabuwar hanya ce ta trending, amma kar ka je ka yi sabo, dan ni ba sabo ne ba. Cewa ne wala taqrabu zina a daina waƙa. In ka duba harkar waƙa yadda ake hada cuɗanya maza da mata, ai akwai zinan mata shigo ciki. Allah ya sa mu dace. Kwanan nan an mun talla kyauta, ban nema ba, ban ce dan Allah, ban ce dan Annabi, ku dinga dora gidan tibin nan ana ta ganin IB Exclusive na wucewa. Ni ko na ninke miliyan 3. Allah ya sa mu dace.
Wallahi na ji daɗin abin da Aminu J Town ya muku a interview nan da aka mishi. Na ji daɗin abin da Aminu J Town ya a interview da aka mishi. Na rantse kowa ya kalli interview na san da cewa abin da Aminu J Town yake intentionally ne, amma mutane suna kamar irin ko yayi ne saboda dama ya san da cewa ya riga da ya san inda kuke, ya riga da ya san mumu button ɗinku. Wallahi ya riga da ya gama gane ku. Wallahi I just dey see the interview dey fly everywhere. Ah, Aminu J Town ba shi da ilimin addini, ah, Aminu J Town kaza. Wani dai lie. Duk abin da ya intentionally yayi. Saboda ya riga da ya san halin ku, ya san dama abin da zai faru kenan. Ya riga da ya san abin da za a yi kenan, ya san inda za a zo a ending kenan. Kana ganin mutum yana izgili, ka san izgili yake yi. In yana yi da gangar, ka san da gangar yake. In kuma bai sani ba ne, ka san bai sani ba. To shi da gangare abin nan from A to Z da gangare yake yi. Mai muna da calm down, kuna ta damun mutane. Ya za ku ce a tarihi haba Aminu a age din shi, wai a tarihi a ce bai san da cewa annabi wannan Annabi Nuhu ba ne ya wannan din jirgi ya kwashe duka da aka ce kwashe kowane halitta guda biyu ya tafi da shi saboda za a halaka duniya da ruwa. Ya kuce da cewa kaman Aminu bai san wannan tarihin ba. Duka ya sani wallahi. He's doing whatever he's doing intentionally saboda he knows da cewa idan interview ya fita za su samu yan ba shi da ilimi, ashe jahili ne, ashe kaza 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 kaza. Oh, ya muku 1-0.
Make una dey calm down, guys. Make una dey calm down. Make una no dey use people mistake dey look down on them. Ilimin da kuka gani kogi ne. E get people now wey be say they're old, they no know anything. The most perfect thing shine ka san karatun da zaka yi. Still, make I tell una something, but I'm not over religious though. That's one thing about me. I base on humanity. I love humanity than irin the people are pretending to be religious. Da in faking maka wai ina zuwa in yi sallah a idan ka gani saboda in burge ka, I will rather prefer being good to people, being, you understand, being generous to people than to like fake religion and like make people su dinga tunani kamar it's just like kana bauta ma mutum ne. That's the plain truth. Let me tell you guys the truth. Yes, you don't need to be over too religious. Let me tell you guys, at the end of the day, sometimes ma being over religious yana sa su kuma pretend, su kuma eye service, su kuma wasu abin da ba shi ne ba. Na hori a samun gas, na bar ku lafiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine binne abu a makabarta fa ya jawo Nana bala'i da masifa. Ita dai Nana ita ce wannan dai mata wadda ta bankaɗo matar da ta yi binne-binne a makabartan. Ta saka ta a social media domin ta nuna wa duniya da kuma neman followers. To wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce, inda mutane da dama suka yi alaware da abin da Nanan ta yi kan cewa bai kamata su kawo wannan mata ma wannan ba social media kan tona mata asiri, wanda hakan fa zai jawo ko nan gaba in ta tuba ta koma ga Allah mutane su dinga kallonta a matsayin wannan abu. To wanda wannan abun ne fa ya shigarwa da mutane duhu kan ganin cewa Nana har yanzu tana fuskantar barazana daga al'umma kan zaginta da ake yi na ake ta mata alawadai da abubuwa daban-daban. Nana dai yanzu ta shiga bala'i. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Lallai Nana 88, jahilci yana damun ki matuƙa akan abin da kika yi wannan baiwar Allah. Kin samu waɗanda suka zuga ki, bayan kin fito kin bada haƙuri, daga baya sai kika cire bidiyon, kika dawo kina cewa tirsasa ki akai. To shikenan, bari mu gaya miki abin da shari'a ta ce akan abin da ke kika aikata, don ki tabbatar da cewa abin da kika yi makwarar kuskure ne. Sannan ba mu ce abin da ta yi ba kuskure ba ne, laifi ne abin da ta yi, amma tsakaninta da ubangijinta ne. Ke kuma abin da kika yi, kin yi ƙoƙarin wargaza rayuwarta ne, kin yi deforming ɗin character ɗinta. Abin da kika yi mata deformation of character ne, tozarta ɗan adam ne wanda babu kyau. Yanzu abin da kika ya jawo sanadiyar mutuwar aurenta da rabuwar kawunan yan uwanta tsakaninta da ita da duk wanda take zumunci da shi ko yake alaka da ita, dangantaka da ita ta mutunci, wanda wannan ba shi da kyau. Ga abin da ma'aiki ya ce akan ire-iren ku masu tona asirin yan uwansu mutane. Ma'aiki ya ce: "Kullu ummatin mu'afan illal mujahirun." Dukkanin al'ummata Allah zai musu afuwa, ma'ana za a yi musu sassauci a yayin hisabi, amma banda mujahirai masu tona asirin mutane. Ga hadisi na gaba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah." Duk mutumin da ya rufe asirin dan uwansa, to Allah zai yi masa sutura duniya da kiyama. Ga hadisi na uku za mu ƙara miki. Ma'aiki ya ce: "Man ayyara akahu bi zambin lam yamut hatta ya amalahu, hatta ya amalahu." Duk mutumin da ya kasance tozarta dan uwansa akan wani aiki na zunubi yake da yake aikatawa shine aikinsa, to ba zai mutu ba har sai yana aikata kwatankwacin wannan abin. Saboda haka yadda kika tozarta ta, haka Allah zai tozarta ki kafin ki ga ƙarshen rayuwarki. Sannan idan zaki tuba, ba mu zaki tuba wa ba, ita da kika aikata wannan mummunan aiki ita zaki tuba gare ta. Bayan mun nemi afuwar jama'a dangane da abin da kika yi, kuma daga baya kin dawo kin janye kina wasu maganganu. Mu ne muke tausayi yan uwanta. Akwai waɗanda sun same ni privately suka ce suna da niyyar ɗaukan mataki, amma sanadin jan hankali da muka yi da nuna rashin jin daɗin mu, wallahi sun ji nauyin mu sun janye. To don haka muna bawa kowa dama, duk wanda yake da right ɗin da zai nemi haƙƙin wannan baiwar Allah akan Nana 88, to ya je ya nemi haƙƙinta, tunda ta dawo ta nuna cewa tirsasa ta akai. Sannan kina tambaya menene hukuncin wanda ya zo ya tsafi akan kabarin wasu? Idan kai dan uwansa ne, wannan hukunci za ka yi masa? Kina da tabbacin cewa tsafi ta je aikatawa? Ai mun faɗa miki cewa abin da ta yi yana zaman shirka ne, hakan ma sai in ta ƙudurce cewa Allah ne a abin da ta yi shine zai biya buƙatar ta ba Ubangiji ba, shine ya zama shirka. Sannan can inda kika kai ta wurin mahukunta, baki tambaye su menene hukuncin ta ba, mu ne nan zaki zo ki mana rashin kunya ki tambaye mu? Idan takamar ki roƙo da maula, za mu raba miki goro daga yau, kada wanda ya sake tura mata nerarsa. Tunda zuciyarta ta mutu, ba za ta iya neman arziki da kanta ba, sai dai ta fake da lalurar wasu, kuma ba ta jin magana, ga rashin kunya da fitsara da azarbabi da kazagi da rashin sanin darajar musulmi dan uwanta da ƙoƙarin tozarta musulmi da keta haddin ɗan adam da kuma shari'a baki ɗaya.
Wannan ita ce abin da shari'a ya tanada a kanki. Don haka kar wanda ya sake tura masa nerarsa da sunan taimako, kar ku sake bata ko sisi, don zuciyarta ta mutu, ba za ta iya daina wannan roƙo ba. Don haka nake ji kuma wani yana kiran kansa da masoyin Annabi, wai shi ɗan Shagamu, ya fito yake cewa wai matar saurayinta ta zo ta jefa, ta yi mata asiri, ta haukata ta. Wai ya zubillahi, ita ta gaya maka wannan? Abin da baka sani ba ka zo ka yi yaƙini a kansa, ka yi wa mutum ɗan uwanka ƙazafi. Bari mu baka kisa ta Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, na wasu sahabbai da yawa bulala mutum huɗu wayanda suka ba da shaidar zina, don kasancewa ƙazafi idan ka yi wa mutum to hukuncin bulala 80 ne a kanka in har abin da ka nufe shi da shi bai aikata ba. Ba ka da tabbaci akan abin da kake faɗi, kuma ka zo kana yaɗa wa midiya akai. Duk wanda yake so ya bi page ɗin ɗan Shagamu zai ga wannan bidiyo. Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, a lokacinsa wasu daga cikin sahabbai suka kawo ƙarar ɗan uwansa sahabi cewa sun same shi yana aikata zina, kuma abin ya faru, ba ƙarya bane. Aka ki suka zo aka ce to ana buƙatar shaida mutum huɗu, kuma sun cika su hudun kamar yadda sun je sun gani yana aikatawa, kuma ya neme su afuwa da su suturta shi su rufa masa asiri, suka ƙi don.